Tarihin garin 'Yan Doto, wanda ake cewa birnin 'Yan Doto, ya ƙare a shekara ta 1806. Daga lokacin kuma ita 'Yan Doton Daji wadda ake rayuwa cikinta yanzu, asalinta tunga ce ta Hillani wanda suka zo suka zauna lokaci mai tsawo kuma suka yi tare da Shehu Usman Dan Fodiyo. Malam Sambo Ɗan Ashifa yana daga cikin almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo waɗanda suka yi shuhura a ƙarni na 18. In zuwan Bature, 'Yan Doto under Katsina take, Fawo ita under Sokoto. Aka yi boundary adjustment, aka ɗauki 'Yan Doto aka Fawo aka kai Katsina, aka ɗauko 'Yan Doto aka bai kai da ita. Amma babu wanda ya yi wata alfarma. Na ji ana ta faɗin cewa kaza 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 alfarma, duk ba haka bane. Duk yankin gaba ɗaya, kamar da na gaya muku, Katsina laka ko kuma Garewa, ba Garewa ake tunkawa da ita ba, duk riƙon Malam Sambo Ɗan Ashifa ne. Amma al'amuran siyasa yau da gobe su a yanke nan, a yanke nan, a yanke nan. Amma duka dai idan aka koma, idan ana maganar tarihin daular Usmaniyya, to Garewa gaba ɗayanta babu wanda ya isa ya yi magana idan ga Malam Sambo Ɗan Ashifa. Idan aka ce za a yi magana akan Malam Sambo Ɗan Ashifa, abubuwa ne kamar guda uku. Ba za ka iya ba da cikakken tarihin shi ba, dole sai ka yi magana akan birnin 'Yan Doto, dole kuma sai ka yi magana akan daular Usmaniyya, sannan ka yi magana akan shi Malam Sambo Ɗan Ashifa. Da farko, kamar da muka faɗi, suna na yi Muhammadu Sambo, sunan mahaifin shi Malam Ashafa, shi kuma Malam Ashafa Malam Abdurrahman ya haife shi, shi kuma Malam Abdurrahman Malam Muhammadu ya haife shi, shi kuma Malam Muhammadu Malam Ishaqa ya haife shi. Silsilar su tana farawa ne daga Malam Ishaqa, wanda shine kakan shi na huɗu. An haifi Malam Sambo Ɗan Ashifa a garin 'Yan Doto, ba 'Yan Doton Daji ba, domin akwai bambanci tsakanin 'Yan Doto da 'Yan Doton Daji. Shi garin 'Yan Doto tsohon garin wancan wanda yake da shekara fiye da 5,000, domin a tarihi an ce birnin 'Yan Doto ya kafu ne bayan ruwan tufana wanda aka yi zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. To kuma daga lokacin da aka yi ruwan tufana zuwa wannan shekara ta 2025, ana maganar shekara 5,228. So idan wannan lissahi ya inganta na cewa 'Yan Doto ta kafu ne bayan ruwan tufana, to a yau magana da ake tana da shekara 5,228. Domin tabbatar da ingancin wannan hikaya ta kafuwar garin 'Yan Doto bayan ruwan tufana, mun binciki littattafai. Akwai littafi da yake da suna Tarihu Madinatu Dimashq, wanda marubucin shi ya bayyana cewa akwai waɗansu garuruwa da su ma suka kahu bayan ruwan tufana. Akwai Dimashq ita kanta, akwai Babila, akwai kuma Hiran, to sai kuma birnin 'Yan Doto. Tarihi ya tabbatar, kamar yadda Dr. Habibu Alhassan ya faɗa cikin muƙalar shi mai suna Su Wane Ne Malaman 'Yan Doto, garin ya kafu farko a nan yamma cikin tsaunuka. Saboda rashin kyawun wuri aka matsa aka sake kafa sabon garin 'Yan Doto. Wancan na farko ana ce mashi 'Yan Doto Ramo ko 'Yan Doto Kasuwa. Shi kuma wannan sabon zama ana ce mashi 'Yan Doto Birni. So bayan abin da ya faru zamanin shi Usman Dan Fodiyo tsakanin malaman 'Yan Doto da masu jihadi, sai 'Yan Doton Daji ta ci gaba da zama rayayyen birni kuma hedikwatar Katsina ta yamma ko kuma Katsina algarbi. Abinda muke son mu ci anan shine tarihin garin 'Yan Doto, wanda ake cewa birnin 'Yan Doto, ya ƙare a shekara ta 1806. Daga lokacin kuma ita 'Yan Doton Daji wadda ake rayuwa cikin ta yanzu, asalinta tunga ce ta Hillani wanda suka zo suka zauna lokaci mai tsawo kuma suka yi tare da shi Usman Dan Fodiyo. Malam Sambo Ɗan Ashifa yana daga cikin almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo waɗanda suka yi shuhura a ƙarni na 18, a farkon shi zuwa ƙarni na 19. An haifi Malam Sambo Ɗan Ashifa a shekara ta 1747 a nan garin 'Yan Doto. A shekara ta 1774 kuma ya yi hijira daga 'Yan Doto zuwa Degel wurin Shehu Usmanu domin ci gaba da al'amuran karatu da karantarwa da wa'azi.
Wanda a daidai lokacin ne Shehu Ɗan Fodiyo ya bayyana shi na kiran mutane zuwa ga tsarkake addinin Musulunci da barin miyagun ɗabi'u da kuma miyagun al'adu. Bayan haka nan, Malam Sambo Ɗan Ashifa ya ci gaba da tahowa 'Yan Doto wurin dangin shi, yana komawa Degel. Duk lokacin da ya zo, idan an yi daidai da lokacin watan azumi, yakan yi tafsiri a wannan lokaci. To a wata shekara da ya zo, sai aka samu karatun da yake bayarwa bai yi daidai da fahimtar malamai 'Yan Doto ba. Kamar da shi Malam Habibu ya bayyana, malamai 'Yan Doto suna tasu fahimta da kuma yadda suke fassara tauhidi, saɓanin yadda ake yi a makarantar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. So nan dai rikici ya shiga tsakanin su. Malam Sambo ya bar 'Yan Doto ya koma Degel. Mahaifin shi Malam Ashafa ya yi hijira ya koma Musawa a birnin Katsina. Bayan haka nan, wannan abu ya faru a shekara ta 1794. Bayan shekara 5 da faruwar wannan, Malam Sambo Ɗan Ashafa da umarnin Shehu Ɗan Fodiyo suka bar birnin 'Yan Doto saboda zama ya buwaya, sun ka dawo wani wuri da ake cewa 'Yar Gusau, sun ka kafa sabon garin Gusau a shekara ta 1799, 1799 kenan. Wannan wuri yana nan wajen makabarta ta Gusau kan hanya a Barma. Bayan shekara 7, wato 1799 zuwa 1806, aka yi yaƙin 'Yan Doto. Shi wannan yaƙin 'Yan Doto, kamar da malamai suka bayyana, rikici ne shiga tsakanin masu jihadi da kuma malaman 'Yan Doto bisa ga fahimta ta addinin Musulunci. Kuma a daidai wannan lokaci masu jihadi sun yi nasara akan birnin Alƙalawa. Su kuma malaman 'Yan Doto abin da suke cewa shine abinda malaman masu jihadi suke a kai ba gaskiya ne ba. Har suka fara tawaye kuma suka fara samun magoya baya akan wannan lamari. To kamar da Dr. Garba na Dama ya bayyana, masu jihadi sun gama gane cewa to lalle idan ba yi wani abu ba akan abin da ya shafi na 'Yan Doto, to nasarar da aka samu ta jihadi za a waye gari babu ta. Kafin haka, Shehu Usmanu ya sa Malam Abdullahi ya rubuta malaman 'Yan Doto takarda akan cewa su daina abin da suke yi na tada hankali, kuma su daina irin wannan aƙida tasu, su dawo ga ingantaccen aƙida ta Alƙur'ani da Sunna. Wannan mataki bai yi ba. So da ƙarshe Shehu Usmanu ya turo masu jihadi ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, suka sauka a birnin Gada a gidan Malam Dambo Hawal. Aka yi shawarar abin da ya kamata a yi tsakanin masu jihadi da malaman 'Yan Doto. Abin da ya kamata a lura a nan, kamar yadda rubuce-rubuce sun ka tabbatar, masu jihadi sun zo ne da niyyar a sasanta, tunda malamai Doto malamai ne sananni a tarihin ƙasar Hausa, to su zo a yi abin da ake cewa munazara ta ilimi. Wannan bayani yana rubuce a cikin littafin Muhammad Bello Infaqul Maisuri, shahi na 138 zuwa na 139. Bayan sun bar birnin Gada, suka yi sansani, suka sauka a tsohon garin Mada. Daga nan Muhammadu Bello ya ce, to Malam Sambo, sai ka je ka yi magana da malaman 'Yan Doto domin kai ne dan uwansu, ka gaya musu cewa ga mu mun sauka a bayan gari, amma ba yaƙi mun ka zo ba, mun zo ne mu yi tattaunawa da su ta ilimi, tunda su malamai ne. Idan abin da suke bisa garai na fassara Alƙur'ani da sauran nassosin shari'a sun fi mu gaskiya, to za mu bar abin da muke yi mu mara masu baya. Idan kuma mu adda gaskiya, to su bar abin da suke yi su mara mana baya. Malam Sambo ya je da wannan magana, amma Allah cikin iko ne bata samu karɓuwa ba ga malaman 'Yan Doto. Suka buga kai ƙasa, suka ce ba su buƙatar haɗuwa da shi da sauransu. To da ƙarshe dai aka yi abin da aka yi, aka ɗan yi yamutsi na cikin gida. Ƙarshe birnin na 'Yan Doto ya tarwatse. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da sauran masu jihadi, malaman da suka zo daga garuruwan gabas, su Kano, su Katsina, su Bauchi, su Daura da makamantansu, suka ɗan yi 'yan kwanaki a nan.
'Yan Doto. Wasu malamai sun ce sati 2 suka yi. A cikin waɗannan sati 2 da aka yi, tattaunawa ce aka yi akan makomar birnin Katsina baki ɗai ko kuma masarautar Katsina baki ɗai. To daga nan gwagwarmaya mai tsanani ta Malam Sambo ɗan Ashifa ta fara, domin a wannan lokaci Sarkin Musulmi Muhammad Bello sai suka assasa runduna biyu. Runduna ɗaya aka sa ƙarƙashin jagorancin Malam Umarun Dallaji, aka ba shi kulawa da yankin Katsina na gabas. Shi ko Malam Sambo ɗan Ashifa aka kafa runduna guda ƙarƙashin jagoranci ne, aka ba shi kulawa da Katsina ta yamma. Ma'ana shine a lokacin suka ci gaba da gudanar da yaƙin jihadi domin ganin an dawo da mutane akan tafarkin sunna. Ita Katsina ta yamma ita ake ce ma Katsina Algarbi, kuma ita ake ce ma Katsina Laka, kuma ita ake ce ma Garewa. Ƙasar Garewa duk yawan ta baki ɗaya babu garin da Malam Sambo bai ci da yaƙi ba a wannan lokaci, including Tsafe, kamar yadda Malam Isaka Tsafe ya rubuta a cikin littafinsa mai suna Tawarihu wa Akhbar Bilad Hausa, ya rubuta shi a 1916. Ƙasar Garewa a gabas ta iyaka da Bakori da Funtuwa da Fawwa, a yamma kuma ta iyaka da ƙasashen Wasagu da kuma sauran ƙasashen Dakarkari, a kudu kuma ta iyaka da Ɗandume, a arewa kuma ta iyaka da Gulbin Gagari. Saboda haka Garewa baki ɗayanta kaf riƙon Malam Sambo ɗan Ashifa ne da runduna ta yi wanda suka ci gaba da abun nan. Malamai sun kawo sunayen garuruwan da suke a wannan lokaci. Wasu malamai sun kawo sunan gari 70 wanda suka zama ƙarƙashin jagoranci da riƙon Malam Sambo ɗan Ashifa, amma da ittifaƙin, kamar da shi Malam Isaka Tsahe ya faɗi, 1916 Tsahe tana cikin garuruwan da Malam Sambo ɗan Ashifa ya ci da yaƙi da dukkan garuruwan da ke ƙarƙashin ta a halin yanzu, su Sabri, su Keta, su ina, dukansu. To bayan wannan 1806 an gama yaƙi, an ci kuma 'yan Doto, sai Malam Sambo ɗan Ashifa ya koma da hedikwatar yaƙin shi a wani gari da ake cewa Sabuwal a nan hanyar Wanke, ya zama hedikwatar jihadi tashi daga 1806.